الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. 'Yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci na Juma'a na Low Cost Housing na wannan garin Misau. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi. A 23 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1445, wadda ta yi daidai da 8 ga watan 10 shekara ta 2023 ta miladiya, muke yin wannan majalisi a wannan masallaci ga 'yan uwanmu mata. Allah ya mana albarka baki ɗaya, da mai taken gudumawar iyaye mata wajen tarbiyya da haɗin kan iyali. A wannan shine taken da zan yi gajeren bayani zan yi. Masu wa'azi ne, masu karantarwa ne. Saboda haka abin da zan faɗa ba wani abu ne sabo gare ku ba, abu ne wanda yake kalmomi na tunatarwa bi iznillah. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara halittar mu maza da mata domin ya nuna mana kan cewa mu nakasassu ne, mu ba mu da kamala. Allah shine kaɗai yake shi shi kaɗai wanda yake mawadaci a kan kansa, wanda baya buƙatar komai, baya buƙatar kowa. Amma mu kuwa a yadda asalin halittar mu take, Allah ya yi mu mabukata. Mace mabukaciya ce, ba ta da wadata ta ƙashin kanta a bisa asalin halittarta, a bisa yadda Allah ya halicce ta. Haka zalika namiji mabukaci ne, ba shi da wadata a ƙashin kansa a bisa asalin halittarsa da yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi shi. Don haka dole ne muna buƙatar juna domin dukkan wani abu da zai kawo mana maslaha ko ya ije mana mafsada, wanda yake shine makasudin rayuwa. To wannan yana wajabta mana mu gane a kowanne daga cikinmu irin ɗabi'un da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi da irin halittar da Allah ya gina shi a kai, domin ya yi amfani da abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa domin wato neman samun tabbatar ma da kansa kyakkyawar rayuwa a nan duniya da kuma rabauta a rayuwar lahira. To wannan abin da zai samun masa wannan shine dalilin zuwansa wannan duniya. Dalilin zuwansa, dalilin halittarsa kenan. Dalilin halittarsa domin ya saman ma kansa abin da zai saman ya saman ma kansa kyakkyawar rayuwa a nan duniya, lahira. To a cikin wannan manufa da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ɗan adam, ya rataya masa wato nauye-nauye da mas'uliya, haƙoƙi wanda zai aiwatar da su, wanda a wajen aiwatar da waɗannan nauye-nauye da Allah ya ɗora, wajen sauke waɗannan nauye-nauye da kuma biyan waɗannan haƙoƙi, a nan ne zai samu wato ingantacciyar rayuwa ko ya samu watsatsiyar rayuwa. A nan ne zai samu alfalah, a nan ne kuma zai iya samun, wal iyadu billah, ashaqa wal khusranul mubin. A nan ne zai samu rabauta ko kuma ya samu taɓewa mabayyaniya, Allah ya kiyashe. Ɗaukakin Sarki da ya yi mu maza da mata Allah ya ce, "Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd." Burin abin da Allah ya fifita sashen ku akan sashi, saboda a cikin asalin kowa da irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, domin kowa Allah ya bashi irin nasa baye-bayen da kyaututtuka. Allah ya halicci mace, ya sanya ta mai taushin hali, mai matsanancin haƙuri, zuciyarta mai saurin tasirantuwa da abin da take gani da abin da take ji, wanda wannan sifar yake sanya ta zuciyarta cike take da soyayya da za ta iya gabatar da ita, da za ta iya bayar da ita ga waɗanda suke tare da ita, balantana waɗanda haƙƙi ya rataya su tare da ita, haƙƙi na ɗabi'a da haƙƙi na shari'a, fiye da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ma namiji. Shi kuma namiji Allah ya bashi gwaɓin ra'ayi da kaifin tunani da iko akan danne abin da zuciyarsa take so da abin da zuciyarsa take tasirantuwa da shi, ta hanyar ya sallada hankali a kanta, ya rinka tunani, tunanin da zai samar da manufa da mafita a cikin dukkan halin da ake ciki. Abubuwa waɗanda suka bashi iko, wato suka shirya shi ya zuwa ga samun shugabanci a duk inda ya kasance. To shi yasa sai Allah Maɗaukakin sarki ya tsara rayuwar iyali a ƙarƙashin jagorancin namiji, saboda irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na kyaututtuka da asalin halittarsa. To amma shi a ƙashin kansa ba zai iya yin tarbiyyar da wato rayuwar iyali take buƙata ba, ba zai iya samun sukuni da zai iya bayar da wannan tsarin da kariya da kulawa da tabbatar da kan cewar dukkan wani abu da zai zo na maslaha an same shi a wannan gidan, dukkan wani abu da zai zo na mafsada an kau da shi a wannan gidan. Ba zai iya samun wannan ba idan shi shi kaɗai ne, saboda a cikin asalin halittarsa shi mabukaci ne, yana buƙatar mace tare da shi wadda ita ce za ta bashi wannan wato kamalar na yadda zai iya bayar da wannan a haƙoƙi ta hanyar nutsuwa da zai samu a cikin gida da kwanciyar hankali da kuma tasirantuwa da soyayyar da mace za ta kula masa, wanda wannan soyayyar za ta sanya shi ya ji wata ma'ana a cikin rayuwarsa, ya ji cewa shi yana da wani matsayi, yana da muhimmanci a rayuwarsa, abinda zai fitar masa da sauran wato baye-baye da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ta kyakkyawar fuska, abinda zai masa maganin ya zauna a cikin kunci da damuwa ya kasa kullata komai, abinda zai bashi nishaɗi wanda zai yi maganin wannan kuncin da dabaibayin da yake sanya shi ya kasa aiwatar da komai a rayuwarsa. Idan babu mace wadda za ta nuna masa wannan, to wannan abin zai zamanto masa ba zai iya aiwatar da dayawa daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya shirya masa, wato ya shirya halittarsa domin cimma waɗannan abubuwan ba. Ku duba ku ga farkon wanda ya ba ma manzan Allah a cikin halitta, wanda ya ba ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sabati, ya ƙarfafa ma'anawiyarsa, ya ƙarfafa himmarsa, ya ƙarfafa azamarsa, matarsa ce Ummul Mu'minin Khadija bintu Khuwailid. Khadija bintu Khuwailid, yayin da ya zo farkon haɗuwarsa da mala'ika Jibril, kalmomin da ta faɗa, wanda har yanzu kalmomi ne waɗanda suke za a rubuta su da zinare, kalmomi ne waɗanda kowa idan ya yi tunaninsu zai samu wato azama, zai samu ƙarfin gwiwa da ƙwarin gwiwa a kan wato tabbata a kan tafarkin wanda duk ya sifantu da sifofin da ta ambata. Ta ce, "Kalla wallahi la yukhzika Allahu abada." Ta ce, "Ko kaɗan, na rantse da Allah, Allah ba zai kunyata ka ba har abada. Innaka latasilur rahim wa taksibul ma'dum wa tu'inu ala nawa'ibil khair." Yace kai Wato Allah kai wato kana sada zumunta, kana neman wanda yake baya da shi don ka taimaka masa, kana taimako akan masifu da suke samu waɗanda suke za su akan abubuwa na alkhairi da mabukata suke cikinsa. Da kuma ƙari a cikin wannan riwayar, wanda daga wannan ne Sheikh Islam Ibn Taimiyya yake cewa duk wanda ya sifantu da sifar gaskiya a cikin zance, da ihsani ya zuwa ga mutane, da adalci, wannan alamu ne na kan cewa Allah ba zai tozarta shi ba. Daga maganar na Khadija ya ɗauki wannan. To kaga muhimmancin samun wato mace kenan, wadda da ita ce za ta ƙarfafa gwiwar namiji wanda Allah ya ɗora masa mas'uliya, irin mas'uliyar da ba ɗora ma mace ba. Da mas'uliya idan bai sami iyali wanda yake ɗaurarre, tsayayye, dunkulalle ba, saboda mutum ba zai iya yin abubuwa da dama ba yayin da ya zamanto zuciyarsa tana cikin kunci, yana cikin damuwa, ba shi da walwala, yana cikin huzun, yana cikin kuncin rai. Abinda koyaushe Allah yake ta gaya mana: wala tahinu wala tahzanu, wala tahinu wala tahzanu. Kuma kuka kula, yawa yawan addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, addu'o'in tafiyar da huzun ne, bakin ciki da damuwa. To ɗaya daga cikin abin da yake yaye ma mutum bakin ciki da damuwa ita ce mace. Saboda haka kun ga iyaye mata suna da wannan muhimmancin ba kaɗan ba. To sannan kuma mu zo wajen babbar muhimmansu ta yin tarbiyya. Allah ya tsara ci gaban wannan nau'i na ɗan adam ta hanyar haihuwa da kuma girma, ta hanyar haihuwa, haihuwar da take zuwa a cikin rauni ga abin da aka haifa. Sannan a hankali bayan wannan raunin Allah ya sanya ƙarfi, bayan wannan ƙarfin Allah ya kawo rauni tare da furfura, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wallahu ya ce wallahu Allahu khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimul qadir. To Allah haka ya tsara, Allah haka ya tsara halittarsa, bai tsara ta ta wata hanya daban ba, ba wannan ba. Kuma a cikin wannan akwai hikimomi wanda shi kansa a bayyana hikimomin yadda Allah ya tsara halittar ɗan adam a haka mahalli ne na wato ai dogon karatu a kai. To Allah a cikin wannan tsarin ya sanya hanyar da yake samar da ƙarfi ga shi ɗan adam da aka haifa a cikin rauni. Ɗaya daga cikin manyan hanyoyin shine ta hanyar tarbiyyar iyaye mata, tarbiyyar da iyaye mata suke yi ma 'ya'yansu, tarbiyyar da iyaye mata suke yi ma 'ya'yansu. Allah ya sanya uwa wato bisa ɗabi'arta tana nuna ma ɗa soyayya bisa halin yadda ɗabi'arta take, soyayyar da ba wanda ya isa ya nuna masa a cikin rayuwa, wanda shi mabukaci ne ga wannan soyayyar domin ya samu zuciyarsa ta ginu akan kulawa da kansa da kulawa da wani. Domin shi ɗan adam ba a yi shi anani shi shi kaɗai ba, dole zai rayu cikin al'umma ne. To ba zai iya rayuwa cikin al'umma ba sai zuciyarsa ta zamanto a shirye take da ta wannan. Babban abin da yake shirya zuciyarsa kan ta wannan soyayyar da yake samu ta uwa, soyayyar da yake samu tun yana cikin ciki, yana ciki ta ɗauki cikinsa, tana gani yana motsi, cikinta yana motsi. Wannan duk da zafin da take ji na nauyi na goyon ciki da kuncin da take ji na goyon ciki, wannan motsin da take ganin sa yana yi a cikinta, kakka so ka irin daɗin da take ji. Haka za ta kirawo mijinta uban ta ce zo ka duba ka gani. Shi watakila harkokinsa ba suna gabansa, wannan abin ba komai bane a wajensa, amma ita wannan ma'ana ce wadda tun lokacin ake samun sila tsakanin zuciyarta da shi wannan jariri da yake cikin cikinta. Sannan in ta haife shi ga zafin haihuwa, amma yayin da Yayin da ta haihu aka kawo mata shi, ta riƙe shi a ƙirjinta, ta kalle shi, ka zo ka ga irin dariyar, ka zo ka ga irin murmushin da take yi, ka zo ka ga irin farin cikin da ke cikin, farin cikin da za ka gani a fuskarta, farin ciki wanda yake kai ka san cewa wannan na ɗabi'a ne, ba kallafa ma kanta ta yi ba, ba yi take yi don a gani a ce ta burge ba, a ce kai wannan tana son ɗanta. Abu ne wanda yake daga cikin asalin, daga cikin zuciyarta yake. To tun lokacin take kallon su haka, ta zo tana shayar da shi, wannan soyayyar take wato tasowa daga zuciyarsa, yana gani, yana ganinta daga idansa, tana shiga ta idansa, ta shiga cikin zuciyarsa, ta ba shi istikrari, nutsuwa, wanda shi ne zai sanya shi ya zamanto mutum mai kamala, mai kamala ta wato halin zuciya da kuma halin hankalinsa. To wannan haƙƙi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mata, wanda yake a cikin tsarin ɗabi'arta, to addinin Musulunci shine ya zo ya kammala shi, ya zo ya daɗa ƙara saita ɗabi'arta, ya daɗa ƙara goge halinta ta hanyar bata kyawawan ɗabi'u da haske na imani, wanda wannan zai daɗa ƙara sanya wato haske akan hasken da wato wannan soyayyar da Allah ya sa a cikin asalin ɗabi'arta take da shi a cikin zuciyarta. In ta zo ta haɗu da hasken imani da hasken ilimi, sai a sami irin kamalar da ake buƙata. Mace musulma, bayan abin da ta sifantu da shi na fitra, na asalin halittarta, Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya bata hasken imani wanda zai bata kyawawan ɗabi'u. Kowane ɗan adam, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, an halicce shi ne akan fitra. Fitra ita ce ƙagar, wato daga ƙagowa ne, daga ƙagar abu. Wato ana ce ma ganye idan ka yaga shi, ko ne daga cikin su fatir ne, saboda yanda yake a asali baka saka yi shi a haka ba. To asalin halittar da ɗan adam yake akai ita ce fitra, wanda Allah ya halicci mutum a kai. Kamar Allah ya halicci mutum a cikin asalin ɗabi'arsa yana da soyayya, yana so kuma ana son sa, kuma wanda ya so shi zai san yana son sa. Yana da son adalci, in ya ji an yi adalci zai ji wannan daidai ne. Yana da ƙin zalunci, idan ya ji an yi zalunci zai ce wannan ba daidai ba ne. Yana da sanin ihsani, ihsani ne, in ya ga an kyautata zai san cewa wannan kyautatawa ne. Yana sanin abu wanda yake ba daidai ba, in ya ji an mugusta zai ce wannan mugusta. Duk wannan asalin ɗabi'a ne. To wannan asalin ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam ita ce ta dace da halittar Allah, ita ce ta dace da addinin Allah. Allah ya kira addininsa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Ka tsayar da fuskarka akan addini miƙaƙƙe, asalin halittar Allah wanda ya halicci mutane akai. To fitra ita ce take addinin Allah shine yake goge fitra ya dawo da mutum ya zuwa ga asalin fitrarsa. Saboda ita fitra, abin da yake dakusar da ita, babban abin da yake dakusar da ita shine shaidan da shi da rundunoninsa. Kamar yadda ya zo a hadisin Iyad ibn Himar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ta'ala ya ce, inni khalaqtu ibadi kullahum hunafa fajtalathum ash-shayatin wa ahallat lahum ma harramtu alaihim wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce, wannan hadith ne qudusi, Allah ya ce ni na halicci bayina dukkaninsu a miƙe, to su ne akan fitra. Fajtalathum ash-shayatin, sai shaidanu suka zo suka zamar da su, Saboda haka wannan me yake nuna mana? Menene yake ɓata fitra kenan? Shaidanu. Fajtalatuhum shayatin. Wannan fa ita ke ake ce mata litta'aqib. Wato daga nan, daga zarar halittar Allah, shaidanu sai su zo su zamar da su. Ba abin da yake dakusar da ɗabi'a irin shaidanu. Yanzu alal misali, Allah ya halicci ɗan adam cewa namiji baya sha'awar namiji, amma yana sha'awar mace. Mace ba ta sha'awar mace, amma tana sha'awar namiji. Namiji baya sha'awar muharramansa, mace ba ta sha'awar muharramanta. To amma yanzu shaidan ya zo ya zamar da al'umma da shi da rundunoninsa, suna cewa namiji ya zamanto yana sha'awar namiji ɗabi'a ne na waɗansu, saboda haka kada a ce musu a karkace suke, haka ɗabi'arsu take. Mace tana sha'awar mace, wannan ɗabi'a ce ta halittarta, saboda haka kada a ƙyamace ta. Amma kuma sai suka zo suka ce akwai abin da ake ce masa pedophilia, babban mutum ya zamanto yana sha'awar ɗan jaririya da sha'awa. Ba shi ne ake kira pedophiles ba? Babban mutum ɗan shekara 60 ko ɗan shekara 50 ko ɗan shekara 30 ko ɗan shekara 20, shi kuma sha'awar ɗan jariri yake yi ko ‘yar jaririya. Wannan sun ce, me yasa ba su ce wannan ɗabi'a ba ne? Suke azabtar, suke cewa duk wanda ya yi wannan mai laifi ne, criminal ne. Shi wannan ba zai zamanto ɗabi'a ba. To saboda shi shaidan haka yake yi da mabiyansa da bayinsa, laisu ala shay, ba sa kan wani abu. To almuhim, ita fitra ba abin da yake gurɓata ta sai shaidan. To shi yasa Allah kuma jalla wa'ala ya aiko manzanni, ya aiko manzanni. Domin kamar a wannan hadisi na Iyad ibn Himar, Allah ta'ala ya ci gaba da ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ni zan aiko ka, zan jarabce ka kuma zan yi jarabawa da kai, zan saukan maka da littafi wanda ruwa ba zai wanke shi ba. Bayan Allah ya faɗi cewa ga shaidanu za su zamar da su, saboda haka ba mu da abin da za mu yi muƙawama, ba abin da za mu yaƙi shaidan irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da littafin da Allah ya sauko tare da shi, shine hasken da ya zo da shi, da shi ne za mu dawo ma da kanmu asalin fitra. Saboda haka iyaye mata, kuna buƙatar wato miƙaƙƙiyar fitra wadda za ta ba ku sifofi kyawawa na rahama da jin ƙai da kyauta da danne fushi da haƙuri da juriya da san juna da soyayya ga duk wanda ya cancanci a so shi, da yaƙi da zuciya wajen barin fushi da barin ƙeta da barin hassada da barin ƙyashi da barin san, da barin riya da barin jijiyar da aiki da barin rowa. Duk waɗannan miyagun ɗabi'u ne wanda a cikin asalin halitta ba a son su. To abin da zai baku wannan su ne dawwama a cikin karatun alkitabu was sunna, dawwama a cikin karatun alkitabu was sunna. Ku karanta alkur'ani da ma'anoninsa, ku lizimci majalis da ake karantar da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku lizimci karatun sirarsa sallallahu alaihi wasallam da sirar sahabbai maza da mata, sahabbai maza da mata, don ku ga kyakkyawan samfuri na waɗanda Allah ya tsare musu fitrarsu, suka zamanto sun yi abin da wato har yanzu Allah Maɗaukakin sarki bai sa an manta da su ba. Har yanzu ana ambatansu da kyakkyawan ambato da kyakkyawar addu'a.
Waɗanda ku suka yi gaba da su, wanda suka yaƙe su, in banda wajen ambatan albarkar waɗannan ba ma a sanin su. Waɗanda suke haba-haba da su ba ma su san su ba, ballantana su yi musu kyakkyawan ambato. Yanzu wanda suke ganin Abu Jahal ya kyautata musu, ko Alwalid ibn al-Mughira, suke nuna shi akan wani babban, wato babban jarumi saboda ya yi gaba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda mu muke addu'a ga sahabbai, yanda muke kambama sha'anin irin su Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina waɗanda suke kambama sunayen waɗannan? Ƙiyayyar tasu ta daina ne? A yanzu suna da ƙiyayyar, kuma suna ganin in za su karanta tarihi, in za ka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine za ka zo akan waɗannan. Amma babu wani wanda ya rubuta tarihi na Abu Jahal, ballantana a san shi, ballantana wato a samu waɗansu waɗanda suke sanya sunayen 'ya'yansu ko sunayen titunansu da sunansa, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya yanke ambatansu. To idan muna so mu zamanto a masu sifantuwa da sifar fitra, to dole sai mun koma mun lizimci wannan karatu. Idan muka tsaya akan wannan karatu, shine za mu bayar da babban muhimmiyar mu. Shi tarbiyyar yara albarka ce ba kaɗan ba, saboda shi yaro da shi da abin da ya aikata yana kan mizanin iyayensa. Da shi da abin da ya aikata yana mizanin iyayensa. Duk alwalar da zai yi, ladan da Allah zai bashi akan wannan alwala tana mizanin iyayensa. Duk sallar da zai yi, ladan da zai samu na wannan sallar tana mizanin iyayensa. Shi yasa idan yaro Allah ya shigar da shi aljanna, to iyayensa da suka kasance akan imani, Allah zai shigar da su ko da aikinsu bai kai aikinsa ba. Duk da ayyukansa suna kan mizanin ayyukan iyayen, amma kama da wane ba wane ba ne, zai iya zamanto yana da daraja fiye da tasu. To amma saboda cewar iyayen su ne sanadiyar haihuwarsa, zuwansa duniya, kuma yana mizaninsa yana cikin ayyukansa suna cikin mizaninsu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya riskar da su zuwa gare shi. Allah ta'ala ya ce, "Ula'ika lahum uqbad dar, jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar." Aljanna, kyakkyawan gida shine aljannatai na dawwama da za su shiga cikinsu, da su da duk wanda suka yi kyakkyawan aiki daga iyayensu da matayensu da zurriyarsu. Mala'iku suna shigo musu ta kowace ƙofa suna cewa, "Aminci ya tabbata a gare ku saboda haƙurin da kuka yi, madalla da gidan ƙarshe na kyau, na wato madalla da gidan ni'ima na ƙarshe." To ko don wannan mutum ya yi ƙoƙari ya zamanto ya yi kyakkyawan tanadi wajen tarbiyyar zuriyarsa. Annabawa saboda sanin wannan alkhairin shi ya sa suka nemi zurriya. Annabi Ibrahim ya ce, "Rabbi habli minas salihin." Annabi Zakariya a cikin ayar da ɗan uwanmu yaro Alaramma ya karanta, "Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a." Haka nan annabawa tare da mukaminsu suka nemi kyakkyawar zurriya saboda alkhairin da ke ciki. To amma ba zai yiwu a samu wannan alkhairin ba sai an hayya a yaran, sai an shirya su. Ku duba ku gani, yawa yawan fitattun malamai, iyayensu mata su ne suka samu tasiri akan rayuwarsu. Al'imam Malik ibn Anas, lokacin da yake ɗan ƙaramin yaro da ya soma basira, ya soma hankali, Sai ta naɗa masa rawani, ta yi masa shigar malamai don ya ji kan cewa shi malami ne. Ta ce, je ka majalisin Rabi'a, Rabi'atar Ra'ayi, ka kula ka koyi ladabinsa tun kafin ka koyi iliminsa. Ka koyi ladabinsa tun kafin ka koyi iliminsa. To wanda ya nuna hatta kayan da za a sa ma yara, ya kamata iyaye mata su lura da wannan. Ku sa ma 'ya'yanku kaya da za su sanya su su ji kan cewar su suna da sifar wato su zamanto jagorori na al'umma. Ba ku sa musu kaya wanda za su ji kan cewa suna so su zama wani shahararren ɗan bal ko Messi, kaji daga jin sunan ma kaji yanda yake, ko wane ne, ga sunan dai. In kuka sanya musu wannan, sai su zamanto wannan shi suke so. Amma ku duba ku ga fikihun mahaifiyar Imam Malik. Haka zalika Imamul Bukhari, da aka haife shi sai ya rasa gani, baya gani. Ta dukufa kan addu'a, ta dukufa kan addu'a kan Allah ya dawo masa da ganinsa. Sai ta yi mafarki wata ran da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Khalilullah. Ta yi mafarki da Khalilullah. Annabi Ibrahim ya ce, Allah ya amsa addu'anki, ya dawo ma da ɗanki ganinsa. Ta tashi kuma sai gashi Allah ya dawo masa da ganinsa. To kaga irin albarkar uwa. Domin tarbiyyar da uwa za ta yi, akwai tarbiyya wadda take ta zahiri, wadda za ta nuna ma ɗa soyayya, za ta tsaya akan abin da zai tabbatar masa da maslaha, ta tabbatar kan cewar ya yi karatunsa, ya je makaranta, da ya dawo daga makaranta, in an bashi wata hadda ya yi, in an bashi wajib na gida, homework, ya yi. Tana kula da shige da ficensa, tana kula da abokansa, ta sa ido akan abin da zai ci, ta sa ido akan makwancinsa, ta sa ido akan tufafinsa, wanda duk wannan yana nuna cewa in aka nuna masa kulawa, shi ma haka zai zamanto mai kula da wasu. Ƙari akan wannan, akwai wannan tarbiyya ta baɗini, wannan tarbiyya ta baɗini wanda za ta rinƙa masa addu'a tsakaninta da Allah, wadda kuma addu'ar mahaifi ga ɗa karɓaɓɓiya ce. To sannan a wajen haɗin kan iyali da zaman lafiyar iyali, iyaye mata su ne iyayen gida. Idan gida ya zamanto gidan aminci da kwanciyar hankali, saboda su ne. Idan ya zamanto gidan a tashin hankali da tsinuwa da zage-zage, to babban abin su ne. Ko da shi mai gida yana da wato hali wanda yake mai kaushi, da kyakkyawan halinta da haƙurinta da basirarta, za ta iya samar da gida wanda yake na kwanciyar hankali, wanda yake na aminci. Saboda haka nau, amma duk mabuɗin al'amarin ta kiyaye fitrarta, wanda shine na tsaya ne tarkizi a kansa, abinda zai kiyaye fitra. Zan tsaya a nan wajen saboda na san kamar yadda na ce akwai tambayoyi, ba na so na tsawaita magana sosai. Sai mu ji tambayoyi da 'yan uwa suka rubuto, insha Allahu za mu karanta. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Shikenan, zan karanta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. To ga tambayoyi da 'yan uwanmu mata suka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, da fatan an tashi lafiya. Malam, mijina ne ya sake ni, to ni na san uku ne, shi kuma ya ce biyu. Muna zaune amma bana yarda da shi, sai dai ya yi amfani da ni ta ƙarfin tsiya. Malam, yaya matsayin aurenmu yake? Wannan matsala A matsala ce da tana faruwa. Saki a hannun namiji yake, saboda haka ko a shari'a maganarsa za a yadda. Amma idan mace tana da yaƙini cewar mijinta ya mata saki uku, shi kuma ya ce saki biyu ne, to ko idan ya tsaya akan wannan hali, to wajibinta kada ta yadda da shi, kamar yadda ya zo a cikin Tuhfatul Hukkam, ya ce ta hana kanta gare shi har ya zamanto cewar ya dawo ya zuwa ga abin da yake shine daidai. Zai yi kyau kuma a cikin irin wannan hali matsalar a kai ta gaban alkali, a kai ta gaban alkali, in ya so alkali ya yi hukunci akan wannan. Amma idan dai har tana da yaƙini cewa saki uku ne, bai halatta ta ci gaba da wato ta ba da kanta gare shi ba a ta wajen alakar aure, saboda tana da yaƙini akan cewar shi ita haramtacciya ce a gare shi. Shi kuma yana da abin da yake da shi, yana da'awa, duk da yake shaida, yana da shaida tunda cewa saki a hannunsa yake, yana da shaida saboda cewa saki shi shari'a take yadda da shi don da a hannunsa yake. Amma wannan shaidar bata kai ƙarfin da za ta halatta mata ta ci gaba da zama da shi a haka ba. Haka za ta zauna har ya zamanto a samu mafita, kuma ina ganin mafitar shine ta hanyar a kai abin zuwa gaban shari'a. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan wannan ta ce, malam, tambaya ta ita ce, ina yawan waswasi a cikin sallah da kuma yawan tunani lokacin da nake azkar. Malam, wani shawara za a bani akan haka? Akwai bambanci tsakanin waswasi da yawan tunani. A waswasi shine mutum wato ya rinka shakka akan abin da ya yi, akan cewa bai yi ba. Kamar wadda za ta zamanto ta shiga cikin sallah, sai ta rinka shakka ko a raka'a ta ɗaya take ko a ta biyu, ko a ta uku take ko a ta huɗu. To wannan shine ake ce ma waswasi. Idan yana zuwa mace a dukkan sallar da za ta yi, ko kuma ko da a dukkan a kullum sai ta yi alal aƙalla a sallah ɗaya, to wannan ana ce mata a wadda shakka ta aure ta. To wadda shakka ta aure ta, za ta watsar da ita. Shi waswasi maganinsa a watsar da shi, kada a yi aiki da shi. Idan ya ce, idan waswasin ya zo mata akan cewar ba ta takbiratul ihram ba, ta ci gaba da sallar ta, ita ta ɗauka kawai akan cewa ta yi. Idan waswasin ya ce mata raka'a uku ta yi ba raka'a huɗu ba, ta ɗauka raka'a uku ɗin ne, ta gina, domin wannan shine yaƙini. Sannan ta sujada ba'da salam, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Sa'id. Idan kuma waswasin yana zuwa mata a wajen tsarki ne, kada ta yi aiki da shi har wannan abin ya zo ya tafi, domin daga shaidan ne yake zuwa don ya sanya mutum ya tsani ibada. Tunda yayin da zai ta yin ibada yana ta maimaita ta, yana ta maimaita ta, sai ya zamanto daga zarar lokacin sallah ya zo sai kunci ya same shi, ya ga kan cewa zai shiga cikin wannan azabar, zai shiga cikin wannan damuwar. To dama kuma abin da shaidan yake so kenan. To shi yasa maganin wannan a watsar da shi, kada ya aiki da shi. Idan mutum ya yi alwala, shaidan ya ce masa alwalarsa ta kare, ya ce alwalarsa bata kare ba, ya sallar haka, kada ya je ya sake alwala. Ko da a hakikatan din alwalarsa ta kare, zai zama to yana da alwala, tunda wannan abin daga shaidan yake. Sannan kuma ya yawaita roƙon Allah, a yawaita roƙon Allah wajen tafi da wannan. Wanda daga cikin malamai, Ibn al-Hajj, a cikin littafinsa Al-Madkhal, yana cewa daga cikin abin da yake taimakawa wajen waswasi shine yawan yin zikiri da waɗannan sunaye na Allah: Subhanal malikil khallaq, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Wato subhana al-malik al-khallaq, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. To babu laifi a Lizimci wannan zikiri ga wanda yake da wannan ɗabi'a. Amma yawan tunani yayin da ake yin azkar, wannan shi ba waswasi ba ne, shi wannan nau'i ne na rafkanuwa ta zuci. Sai mutum ya rinka yaƙi da zuciyar tasa, daga ya tuna tunanin sai ya dawo da zuciyarsa akan azkar ɗin da yake yi, saboda ka yi zikirin da harshenka amma zuciyarka ba ta nan, ya fi bisa ya zamanto ba ka yi zikirin ba. Tunda ko ba komai in kai da harshenka ka samu alkhairin ambaton Allah da harshe. Kuma dama dai babban abu a cikin zikiri ɗin, wato harshe ya yi motsi, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ana ma'ahu ana ma'a abdi idza zakarani wa taharrakat bi shafatahu. Ina tare da bawana idan ya ambace ni, kuma leɓunansa, leɓansa guda biyu suka yi motsi da ambatona. Saboda haka abin nufi harshe ɗin, wato baki ya zamanto yana motsi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sahabin nan da ya ce masa ya nuna masa abin da zai yi saboda shari'ar musulunci ta yi masa yawa, ya ce la yazal lisanuka ratban min dhikrillah, kada harshen ka ya gushe face yana ɗanye daga ambaton Allah. Saboda haka kada wannan gafalar ta sanya ka bar zikirin, dan shi ma zai iya zamantowa mashiga ce ta shaidan. Sai ya zo ya ce wai kana zikiri amma zuciyarka ba ta nan. Ya za a yi ka ce kana zikiri zuciyarka ba ta nan? Sai ya sanya ka ka bar zikirin ba, ka bari da harshen. To kaga kayi asara, kayi asarar gafalar zuci da gafalar harshe. To gara kai gafalar zuci amma ba kai gafalar harshe ba, bisa kai gafalar biyu sai ya zamanto asara a biyu da uku. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum, wannan ta ce assalamu alaikum, ina wa malam fatan Allah ya mai da shi gida lafiya, amin. Malam, tambaya ta kamar haka: wasu mutane ne suke zuwa guna daga ƙauyenmu, da sun zo sun tafi sai na fara rashin lafiya, ko yara, sai na fara rashin lafiya. Na'am, ko yara, sai nake faɗa akan ce ma aka sai nake faɗa sai aka ce mayu ne, sai aka bani magani aka ce na binne a gida, in suna maita ba za su zo ba, ko wasu ne ma ba za su iya shiga gidan ba. Da na binne sai ba sa zuwa. To abin da na binne sai nake tunanin ko shirka ne. E gaskiya wannan binne-binne yana daga cikin tama'il wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man allaka tamima fala atamma Allahu lah, wanda duk ya rataya laya to kada Allah ya cika masa abin da yake so yi. Kada ki wannan, ki tsaya akan addu'o'i, ki tone wannan abin da kika binne, ki tsaya akan addu'o'i. Addu'ar ain shine a'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lamma. Ki rinka yawan wannan addu'o'i ga kanki da kuma ga 'ya'yanki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema 'ya'yansa Al-Hasan wal Husain da wannan, kuma ki dogara ga Allah. Ki rinka waɗannan addu'o'i, ki cire wannan abin da kika zo kika binne, kuma ki tuba zuwa ga Allah akan wannan abin da kika yi kuskure ne, ba daidai ba ne. Sannan amma ba za a ce shirka ba ne sai idan kin yi itikadi cewa wannan layar ita ce take korarsu da ƙarfinta, wannan abin da kika binne, to wannan shine zai zama to shirka. Amma in kina ganin albarkar wani abu da albarkar sunayen Allah ko makamancin wannan ko ayoyi da suke cikin wannan shine yasa ba sa zuwa, to wannan bid'a ce muharrama wadda kika aikata, amma ba za ta fitar da mutum daga imani ba. Amma yayin da mutum ya yi itikadi cewa layar ce ita ce take tasarrufi, take ba da wannan kariyar, ba Allah ba, to wannan ya zamanto shirka babba mai fitarwa daga cikin addini, wal iyadu billah. To sannan wannan ya ce da fatan malam ya tashi lafiya, Allah ya sa haka, amin. Malam, dan Allah ina mai roƙon alfarma kawa iyayena nasiha da dan na san a wa'azinka zai isa gare su. Malam, ina cikin damuwa, ina so a yi min aure, a duka alamomin da zai nuna haka na nuna musu, amma ba su yi mini ba. Wallahi malam, ina dab da fadawa ga halaka saboda sakacin iyayena.
Malam, ka yi nasiha akan iyaye irin nawa. Wasu su ce 'ya'yansu sai sun yi karatu kafin a yi musu aure, ko kuma idan ƙarama ta samu miji sai su ce sai ta jira babba. To Allah ya ƙara ilimi mai amfani tare da lafiya mai albarka, amin. Wannan masifa ce ƙwarai da gaske da take addabar mu a wannan al'umma. Ya kamata iyaye su san cewa yaran nan amana ne a hannunsu, kuma babban abin da zai sauke musu wannan amanar shine su taimake su wajen rashin fadawa cikin halaka. Idan suka ba su taimaka musu ba wajen abin da zai tsirar da su daga tsare, wato daga abin da zai tsare mutuncinsu, ya tsare wato ya musu katanga da za ta tsaya tsakaninsu da aikata alfasha, in ba su yi ba sun tozarta amanar Allah. Ana yawan gaya ma iyaye hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza ja'akum man tardawna dinahu wa amanatahu, aw ta riwayar dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan wanda kuka amince da addininsa da ɗabi'arsa, ko kuma da addininsa da amanarsa ya zo muku, to ku aurar zuwa gare shi. In ba ku aikata ba, fitina za ta kasance a bayan ƙasa da kuma fasadi mai girma. Dan Allah iyaye, kada ku kawo mana masifa da fasadi a cikin al'umma. Fituntunu sun yi yawa. Kuna ganin 'yata ku ce a gaban ku take, akwai waɗanda suke farautar su, sai suna ƙoƙari su fi ku tasiri a kansu, suna ƙoƙari ya zamanto kan cewa sun fi ku samun amincewa da yarda 'ya'yanku. Sun yadda cewa 'ya'yan da ku ne kuka haifa, kuka yi musu tarbiyya tun suna ƙanana, suna so su nuna musu kan cewar su ne suka fi ku sanin maslaharsu, kuma suna amfani da irin wannan damar ne, irin wannan damar suke amfani da ita. Saboda haka ku sani cewa 'ya'yanku su ma mutane ne, kuma su ma suna da gariza, suna da ɗabi'a. Akwai abin da yake ba yadda za su yi da shi na ɗabi'arsu ne, ba abin da zai maganta musu wannan garizar in ba aure ba. In dai ko ba so kuke yi su zo su zamanto watsatsu akan titi ba, in ba so kuke yi su zamanto an sanya su sun zamanto a cikin ribatattun shaidan ba. Ka ɗauki ɗanka wanda zai zo maka silar shigarka aljanna tare da shi, wanda in yayi ya zamanto mustaƙimi, watakila shine zai kamo hannunka, zai kamo hannunka, za a kora ka wutar jahannama, ya kamo hannunka ya ce Allah ba Allah ni sai ka bani cetonsa. Wanda zai zamanto wannan, ka sanya shi a cikin halin da zai zamanto taɓaɓɓe, wal iyadu billah. Na haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah akan wannan amana ta yara da suke hannunmu. Iyaye a ji tsoron Allah. Aure baya hana karatu. Nawa ne suka yi karatu suka haddace Alkur'ani a gidajen mazajensu? Jiya jiyan nan ake nuna mana waɗanda suke matan aure ne kishiyoyi sun haddace Ƙur'ani a cikin waɗanda aka yaye jiya. Set har guda uku na uwa da yatta sun yi wannan karatu har sun haddace Ƙur'ani da uwa da yatta, set daban-daban har guda uku. Domin wannan ya zamanto hujja, hujja ne akan da Allah yake kafa mana cewa aure ba zai hana ilimi ba, musamman ilimin ya mace. Saboda haka kada mu kawo waɗansu uzurce-uzurce ko waɗansu abubuwa waɗanda suke kawai saboda Allah ya ɗora mu akan cewar mu ne muke da haƙƙin mu aurar da 'ya'ya, amma mu zo mu hana su bayan sun samu wanda yake kufi. Shi fa uba haƙƙinsa ya tabbatar yarinya ta samu wanda yake kufu'i, wanda yake ya dace, wanda yake ya dace. Saboda ita yarinya soyayya za ta iya makantar da ita. Wanda bai dace ba ta ce shi za ta aura. Wanda yake ba shi da sana'a ko ta kwabo, ba shi da kuma shirin nema, ba shi da addini, ba a san shi da kiyaye sallah da kiyaye farillai ba. An san shi a cikin mutane waɗanda suke watsatsu. Ita kuma saboda tana ganin ɗan gaye ne, ya iya hira, ya iya TikTok, Ya iya turo chat, ya bushe mata kunne, tana ganin in ba shi ba sai rijiya. To shi kuwa uba ba shi da wannan emotion, shi yana duban abu ne ta hankali. Shine babban haƙƙin waliyi. Ita mace saboda raunin tunaninta da raunin hankalinta, yanzu yanzu zuciyarta tana da rauni, sai a yaudare ta daga zuciya, ba za ta iya amfani da hankalinta ba. Nan da nan sai a ja hankalinta, ya zamanto cewar tana sanya hankalin ya bi zuciya kawai. To shi sa aka sa waliyi don ya taimaka ma hankalinta akan zaɓin da za ta yi. Idan har kana ganin wanda ta kawo bai dace ba, ka ce ka gaya mata cewa wannan yana da kaza, wannan yana da kaza, ga irin wanda ya kamata ki nema. To in ta same shi, kar shi kuma ka ce za ka kawo wani abu wanda yake ba hujja ba don ka hana ta aure, don kawai ba ka son ta yi aure ko don wata manufa, ko kuma kana ganin kan cewar sai ka haɗa su tare da sauran 'yan uwanta sai aure. Kowa da lokacinsa, kowa da lokacinsa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra, kowanne abu Allah ya sanya masa wato iyakarsa. Ina fata wannan ya zamanto nasiha ga iyaye maza da mata. To wannan ya ce, malam, na kasance akwai haƙƙin mutane a kaina wanda na ci ba bisa tsari ba saboda rashin sanin haƙƙin wani. To daga baya na samu ƙarin bayani da munin da haka yake da shi, sai na rinka sayan abu na ɗan kuɗin mutum sai na bashi. Shi yana tunanin kyauta ne, ni kuma a zuciyata haƙƙinsa na mayar masa, saboda ina tunanin zan ji kunya in na bayyana masa. Shin haƙƙin ya sauka a kaina? Insha Allahu ya sauka, saboda shi biyan haƙƙi baya buƙatar niyya. Biyan haƙƙi baya buƙatar niyya. Wato at-tark la yaftaqiru ila niyya, barin haƙƙi baya buƙatar niyya. Yanzu alal misali, a mutum a najasa ta samu kayansa. Alal misali, ya je akan hanya ya tsuguna ya yi bawali, tartsatsin bawali ya samu wandonsa, ya tabbatar cewa wannan wandon akwai tartsatsin bawali, saboda haka ba zai yi sallah da shi ba. Da ya tattara kayan wanki sai ya sanya wannan wandon a cikin kayan wanki, aka dawo masa da kayan wankinsa. Kun ga ba shi ya wanke ba ko? Bai yi niyyar wanke najasa ba, kawai ya bayar a wanke masa kayansa ne. In yi sallah da wannan wandon, sallarsa ta yi? To me yasa? Amma ai bai yi niyya ba, bai yi niyyar wanke najasa ba. Saboda wanke najasa yana daga cikin bari, ayyukan bari, ba ta buƙatar niyya. Haka zalika biyan bashi, biyan bashi baya buƙatar niyya, biyan haƙƙi baya buƙatar niyya. Musamman a cikin wannan, in yana jin kamar yadda ya ce, yana jin nauyin ya ce wannan haƙƙinsa ne, ya taɓa cutarsa, saboda haka yake bashi wannan. Tsakaninsa da Allah in yi wannan niyyar, wannan ta wadatar bi idnillah. Al-tarku la yaftaqiru ila niyya. Wannan ka'ida ce da tana da misalai da dama, wanda daga ciki suna maganar raddul maqsud, kayan da aka ɗauka na ƙwace, idan ka mayar da su ba da niyya ba, ba da niyyar bayar da kayan ƙwace ba, ko ka yi ma mutum kyauta, sai daga baya ka ce, to kaga wannan kyautar da na baka, akwai kuɗinka da na taɓa ƙwace maka lokacin kana secondary school, ni ina senior ka, an kawo maka irin pocket money ɗin nan, sai na ce zo nan, na mammare ka, na kwashe maka kuɗinka. To wannan kyautar da na baka, wannan cin zalin naka da na yi, ba sai ka faɗa masa haka ba, amma in kai niyyar haka shikenan ka biya shi. Sannan ya ce, menene hukuncin mijin da sai matarsa ta yi masa magana mai kaushi kafin ya sauke nauyin da yake kansa na ciyarwa da sauran hidimomin rayuwa? Idan ta bar shi ba ta yi wannan maganar ba, ba zai taɓa yi ba. Kuma an ce ba a so mace ta ɗaga sautinta sama da nasa. Ina roƙon malam ya faɗa min mafita saboda ba a san raina nake yin haka ba. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, amin. Eh to, a gaskiya wato ni nasihata Shine kada ki mayar da wannan ya zama to halinki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna rifq la yadkhulu fi shay'in illa zana wa inna al-unf la yadkhulu fi shay'in illa shanahu. Sauki da tausasawa baya taba shiga cikin wani abu face ya kyautata shi. Kaushi da tsanantawa baya shiga cikin wani abu face ya bata shi. Kuma wataran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gana na Aisha ta matsa ma wani raƙumi, tana ta dukansa, ta matsa masa da tsanani. Yace ya Aisha, alayki bir rifq, ki tausasa, fa inna rifqa la yunza'u min shay'in illa shanahu. Domin shi tausasawa matsawar aka tsare shi daga cikin abu, aka cire shi, to sai ya bata shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yuti ala rifqi ma la yuti ala al-unf. Allah yana bayarwa akan tausasawa abinda baya bayarwa akan tsanantawa. Saboda haka ki tausasa masa. A to kin banda ma abinki, ina ke ina ɗaukaka murya da rigima da namiji har da zaki ce wai ya zama to dole sai an yi masa haka sannan za a shawo kansa. Kina da hanyoyi 1001 wanda zaki maganin sa insha Allah ya zo miki a hannunki. Ki amfani da basira ki, amma kada ki amfani da tsanantawa. Ki ɗauki wannan nasihohi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk kuma abun mamaki, abun gwanin ban sha'awa, duk Aisha ce ta ruwaito. Duk Aisha ce ta ruwaito. Saboda kun ga ya dace da ku mata kenan. Na. Eh? A ita ta nema. Shi miji bai nemi nasiha ba. Eh, shi da baya sauke nauyi sai an matsanta masa. To ai shine idan wannan ta hada dai masa addu'a. Eh, a hada dai masa addu'a. Saboda ita rowa cuta ce. Mun san wani rowa yake hatta ga kansa. Hatta ga kansa rowa yake ma kansa. Ya fitar da kuɗin ya ci, kyashi yake yi akan kansa ma. Masifa ce ba. Masifa ce. Wala innal insana khuliqa halu'a. Idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Haka Allah ya halicci dan adam. To babban abin da yake maganin rowa, fitar da zakka. Shi yasa aka ce mata zakka, tana ta masa taskiya, tana tsarkake shi daga wannan cutar. Rowa bala'i ce. Saboda haka ki hada da addu'a. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah daga gare shi. Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl. Ina neman tsarin ka ya Allah daga tsoro da rowa. Saboda haka ki rinka yi wa mijinki addu'a kan Allah ya tsarkake zuciyarsa daga rowa. Shi kuma miji ya ji tsoron Allah akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul. Ya ishi mutum laifi ya tozarta wanda yake nauyinsa yake hannunsa, yake ciyar da shi. To sannan wannan ya ce assalamu alaikum malam, da fatan malam ya tashi lafiya, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya sa albarka a karatun wayanda suka yi haddar Alƙur'ani mai girma, amin. Tambaya ta ita ce, ni ce bayan sallar isha na bar shafa'i da wuturi sai cikin dare, sai ban tashi ba har an shiga sallah, zan iya yi gabanin raka'atayil fajr? Na'am, zaki iya yi. In dai har dai lokacin sallar, lokacin in dai har yin shafa'i da wuturin ba zai sa ya zamanto lokacin sallar asuba ya fita ba, rana ta fito. In dai zaki iya samun gwargwadon yadda zaki shafa'i da wuturi, ki raka'atayil fajr, kuma ki samu raka'a farko ta sallar asuba kafin rana ta fito, to wannan sai ki haka din. Idan kuma abin da yake zaki iya yi kawai shine, wato shine raka'a uku kawai, to sai ki yi wuturi, sannan ki sallar asuba, ki bar raka'atayil fajr dan zaki iya rama ta bayan hudowar rana. Idan kuma raka'a biyar zaki iya yi, to sai ki wuturi, ki raka'atayil fajr, ki sallar asuba. To haka za dai da wannan tartibi. Ita sallar asuba ita ake gabatarwa, sannan wuturi, sannan a fuskar muhimmanci, sannan raka'atayil fajr, sannan shafa'i.
Idan za ki iya samun su gabaki ɗaya kafin rana ta fito, to sai ki haka ne. Sannan malam, ina so a yi mun bayani akan falalar hasbunallahu wa ni'mal wakil da la hawla wala quwwata illa billah da la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Allah ya kara malam lafiya da imani. To wannan ai lecture ce, amma dai a taƙaice ita hasbunallahu wa ni'mal wakil kalma ce, wato zikiri ne na tsari da kariya. Abdullahi ibn Abbas ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil qalaha Ibrahim hina ulqiya fi an-nar, wa qalaha Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina qala lahu an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Wannan kalma hasbunallahu wa ni'mal wakil, Annabi Ibrahim ya faɗe ta da aka jefa shi cikin wuta, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta yayin da aka zo aka ce masa ai mutane sun yi gangami sun taru a kan dan aka ku ji tsoron su, sai ya faɗe ta. Saboda haka kun ga kalma ce ta neman tsari da kariya daga Allah akan dukkan abin da ya dame ka. Dukkan abin da ya dame ka, in ka lizimci hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah zai isar maka. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya isar masa, Allah shine maishin sa. To kalmar tawakkuli, mabudin tawakkul shine wannan zikirin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita kwala haula wala quwwata illa billah ita ce ake ce mata kalimatu taqwa, kalmar tsoron Allah. Bi ma'ana za ta ƙarfafa ka wajen bin Allah. In kana jin tsoron sabo ko mummunan tunanin sabo ya yi maka ambaliya a cikin zuciya, ka yawaita la haula wala quwwata illa billah, sai Allah ya baka sabati, ya baka tsoron Allah. Kuma yana daga abin da yake shine saboda kalmar taqwa ce take kaiwa zuwa ga aljanna. Shi yasa aka ce mata kanzun min kunuzil janna, taska daga cikin taskokin aljanna. Ita ko la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ita ce kalmar yin addu'a. Ga akwai dai, kun san dai hadisin abin da ya zo na falalarta cewa wanda ya faɗe ta kamar ya yanta ‘ya'ya huɗu daga cikin ‘ya'yan bayi daga zuriyar Annabi Ismail, a ɗaukaka darajarsa martaba 100, a bashi lada 100, a kankare masa laifi 100, kuma ba wanda zai yi aiki a wannan rana da ya fi falala illa wanda ya saba da shi, kuma zai zamanto masa tsari da kariya daga shaidan. To sannan kuma ita ce fiyayyar addu'a, khairu du'a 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 yawm Arfa. Kun ga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana idan mutum zai addu'a yayi yabo ga Allah, sannan yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan yayi addu'a. To idan ya hau dutsen Safa yayin da yake yin umra, yayin da ya hajji, a hadisin Jabir ya zo na hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya hau kan dutsen Safa sai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. Sannan yayi addu'a, sannan ya sake komawa ya sake yi, sannan yayi addu'a. To kun ga nuna shine yaban Allah wanda mutum zai yi sharar fage da shi idan yana so ya roƙon Allah, ya buɗe da kalmomin yabo ga Allah, sai ya yi wannan kamar yadda yake a cikin wannan zikirin na hawa dutsen Safa. Wallahu ta'ala a'lam. Yace Allah ya kara malam lafiya da imani, amin. To sannan assalamu alaikum malam, ga tambaya ta kamar haka. Malam, ina so a faɗa min yadda ake addu'ar istikhara. Yake je ki ɗauki Hisnul Muslim, littafin Hisnul Muslim tana nan a ciki, sai ki karanta ta. Sannan ya ce malam, da fatan mun tashi lafiya, tambaya ta dangane da azumi wa mamaci. Misali idan ya rasu ana bin sa bashin azumi, to wai ya halasta a biya masa ko kuma a yi wani abun ko ciyarwa dangane da wannan azumin da ake bin sa? Don Allah ina son ƙarin haske. Wannan matsala ce, Allah ya ƙara basira, amin. Wannan matsala ce da take akwai saɓani cikin tsakanin malamai. Mazhabar Imam Malik, ba a rama ma mamaci azumi sai azumin da ya bakance a kansa. Kuma a kansa suka ɗauki hadisin Aisha wanda ta ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, man mata wa alaihi sawmun sama anhu waliyuhu, wanda ya mutu akwai azumi a kansa, waliyinsa sai ya masa azumi. Ana nufin azumin bakance. Amma azumin Ramadan, idan mutum ya mutu akwai azumin da yake a kansa bai rama ba, idan dama rashin lafiya ne yasa bai rama ba, kun ga yana da uzuri. Idan ko ba rashin lafiya ba ne, A ajali ne ya zo ya yi sake wajen ramuwa, sai dai a yi masa, a ta nema masa yafiyar Allah akan wannan sake da aka yi, amma wani ba zai ma wani azumi ba. Sannan mun kusan karewa. Sannan wannan ta ce, malam, ga tambaya ta kamar haka. Malam, ni ce nake al'ada kwana 5. Na saba tana mun kwana 5, to kuma yanzu ta dawo kwana 6 ko 7. To malam, me hukuncin wannan a ƙarin ko ragin? Ina son ƙarin bayani. Eh, ai al'ada tana canzawa da abubuwa da dama, wani lokaci da yanayin abinci, wani lokaci da yanayin gari, wani lokaci da yanayin ma halin zuciya. Saboda haka in dai jinin da ya zo ya wuce al'adar taki yana da alamar da sifar jinin al'ada, za ki bar sallah har sai kin ga alamar tsarkinki, sai ya zama to kan cewa al'adar ki ta canza. Shi yasa ai al'ada wato a cikin jini, aiki da al'ada shine mafi rauni. An fi aiki da tamyizi bisa aiki da al'ada, saboda tamyizi ya fi isa matuƙa. Me tamyiz? Yadda za a iya bambance tsakanin jinin al'ada da jini wanda yake ba na al'ada ba, ya fi ƙarfi bisa kwanaki na al'ada, domin su kwanaki na al'ada za su iya canzawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Fatima bintu Hubaish ya saukar da ita akan tamyiz, yace: "Inna damal haid aswadu yu'raf, fa idza kana dhaliki fa amsiki anis salah." Yace shi jinin haila baki ne, ana gane shi, idan wanne ne to ki kame daga yin sallah. Kaga sai ya ɗauke ta akan, ya ɗauka ya ɗora ta akan tamyiz. To shi yasa ya fi isa matuƙa. Dan haka ki ɗauki cewa al'ada ki ta canza, sai ki jira ganin tsarki ko yaushe in ya zo miki, sai ki wanka, ki koma sallah. To wannan ya ce, ta ce tambaya ta ita ce, shin ya halatta matar da take al'ada ta ɗauki Alƙur'ani izu 60 ta yi karatu da shi? Don Allah malam a amsa min. A gaskiya mafi ingancin zance bai halatta ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wasiƙar da ya rubuta ma Amr bin Hazm na Yaman, a ciki wa Allah akwai daga cikin nassoshin abubuwan da wasiƙar ta kunsa, Allah ya massa alqur'ana illa tahir, kada wani ya taɓa Alqur'ani sai mai tsarki. To Alqur'ani abinda ake nufi mushaf izu 60. Amma idan kamar juz'i ne ko kuma Alqur'ani ne wanda yake mai fassara ko mai tafsiri, wannan babu laifi, za a iya ɗaukansa, ba mushaf ba ne. Amma in mushaf ne, saboda alfarmarsa ba a ɗaukansa sai da alwala. A mafi ingancin magana biyu ta malamai, akwai malaman da suka ce za a iya ɗaukansa, amma maganar su ba ita ce mafi rinjaye ba. Mafi rinjaye, saboda ingancin wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar a ɗauki Alƙur'ani da alwala, a'a, sai da alwala. To
Cewa masu su zama kamar dakta.
Wane ya zama fiye da ni? To, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai 'yan uwa da suka turo suna neman addu'a. Muna tawassuli da wannan majalisi da muka yi da kuma salatin mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan Allah ya amsa waɗannan addu'o'i da dukkan mu da bukatunmu da muke da shi, namu da na iyayenmu da na 'yan uwanmu da na iyalanmu da na zuriyarmu. Allah ka biya mana bukatunmu baki ɗaya. Akwai masu neman hadda Alkur'ani, muna roƙon Allah ka ba su, Allah kuma ka sanya su a cikin makaranta Alkur'ani, malamai rabbaniyun. Akwai masu fatan suna neman addu'a su samu hadda Alkur'ani da sauran ilmummuka na addinin Musulunci, wai kuma da zama kamar dakta. A ku zama fiye da ni, yoni wane ne? Ku zama fiye da ni. Ai akwai malamai, bajiman malamai, su ya kamata mu nema. In zaka roki Allah, ku roki fi alfirdaus al'ala. Karkar ba ma roƙon mu zamanto kan cewa a rara girfe muke, ya Allah, a cikin aljanna. Muna roƙonka alfirdaus al'ala. Haka nan ma wajen ilimi muna roƙonka mafi ɗaukaka, mafi yawa, wanda zai ba mu imama a cikin addini, bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Akwai masu neman shiryar 'ya'ya daga kangara, Allah ka shiryar da su, Allah ka tausasa zukatansu ya zuwa ga da'a, ka nisantar da su daga aikata alfasha wannan zahiri da na baɗini, ka nisantar da su daga miyagun abokai, ka nisantar da su daga miyagun ƙwayoyi. Akwai masu neman aure sakamakon daɗewa ba miji, muna roƙon Allah ka yassare musu, ka azurta su da mazaje nagari. Haka zalika mazajen ma da suke neman matan aure, Allah ka yassare musu, ka haɗa su da mataye nagari. Akwai masu neman daidaita tsakanin ma'aurata, muna roƙon Allah ka daidaita zukatansu, Allah ka kyautata tsakaninsu, Allah ka shiryar da su ya zuwa ga abin da zai ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali da rayuwar sa'ada a cikin gidajen aurensu. Akwai masu neman lafiya da waraka daga rashin lafiya da matsalolin aljanu, muna roƙonka Allah ka yaye musu. Allah, masu wannan larura, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka tsirar da su, Allah ka kare su da kariyarka, Allah ka kuɓutar da su daga sharrin Iblisa da junudinsa da rundunoninsa da mabiyansa, ka sanya su a cikin tsari da kariyarka, ka tsirar da su daga waɗannan miyagun halitta. Akwai masu neman nasara a jarabawar mukami ko jarabawar makaranta, muna roƙonka Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su taufiki a cikin abin da suke nema. Mu kuma matafiya muna roƙonka Allah ka kasance tare da mu, ka kai mu lafiya, ka tsare mu a cikin tafiyar mu, ka sanya mu a cikin salihan bayinka. Allah, muna roƙonka ka saukar da rahama a cikin wannan al'umma tamu, rahama wanda za ka yaye mana dukkan wani kunci, ka saukar mana da arziki da wadata, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ka maganta mana tashin hankalin da muke fuskanta da shi a cikin wannan ƙasa ya rabbal alamin. Allah ka shiri shugabanninmu ya zuwa ga abin da zai kyautata rayuwar wannan al'umma. Allah, muna roƙonka ka tsarkake wannan al'umma daga wato ayyuka, daga fitintunu waɗanda suke bayyane da wanda suke a ɓoye. Ka tsirar da mu, ka tsirar da iyalanmu da 'yan uwanmu daga sharrin fitintunun wannan zamani. Rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله